Wasu hare-hare ta sama da ba san daga inda aka harbo ba sun fada ƙasar Iran bayan Amurka ta sanar da kawo ƙarshen farmakin da ta kaddamar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa mata da 'yan mata miliyan 1 sun gaza samun tallafin da ake buƙata saboda rage gudunmuwar agaji na ƙasashen ƙetare. Gobarar daji ta hallaka akalla mutane 11 a ƙasar Spain. Wasu jerin hare-hare ta sama da ba san daga inda aka harbo ba sun fada Iran bayan Amurka ta sanar da kawo ƙarshen hare-hare da ta kaddamar. Lamarin da ya sanya ayar tambaya kan koshin wane ne kaiwa ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci hari. Hare-haren dai da suka auku a jiya Alhamis a daidai lokacin da Iran ke shirin binne gawar marigayi jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei sun fada wasu yankuna a kudancin Iran. Ƙasar dai bata ɗaura laifi akan kowa ba tukunna, ko da ke wani ɗan majalisar dokoki ya gargaɗi ƙasar haɗaɗɗen daular Larabawa kan goyon bayan da take baiwa Amurka a yaƙin da take da Iran. Amurka ta dage cewa dole ne a buɗe mashigin ruwan Hormuz ba tare da karɓar haraji daga jirage ba. Ana ta ɓangaren Iran ta ce mashigin, wanda kaso 1 cikin 5 na jiragen ruwa da ke ɗauke da mai da iskar gas ke wucewa, dole ne ci gaba da zama ƙarƙashin ikonta, kuma wajibi ne duk jirgin da zai ratsa mashigin ya biya haraji ga Tehran. Duk da a baya an shafe gwamman shekaru ƙasashen duniya na ɗaukar mashigin a matsayin hanyar ruwa na ƙasa da ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shaidin cewa ƙalla mata miliyan 1 da 'yan mata sun kasa samun muhimmin tallafin da suke buƙata saboda rage gudunmuwar agaji na ƙasashen ƙetare tun daga watan Janairun 2025. Hukumar kula da al'amuran mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka da durƙushewar ƙungiyoyin mata a daidai lokacin da ake buƙata, wato ake ƙara samun ƙaruwar buƙata. Shugaban Amurka Donald Trump ya zabtare tallafin kuɗi da ƙasarsa ke bayarwa tun bayan da ya hau karagar mulki a bara, yayin da sauran manyan ƙasashe masu ba da gudunmawa su ma suka tsuke bakin aljihunsu. A sakamakon haka, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mata miliyan 1 da 'yan mata da yaƙi, wato da yaƙi ko rikice-rikice suka ta gayyara, sun shiga halin tasko saboda rashin tallafi. Sophia Calltorp, shugabar hukumar tallafin agaji ga mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce lamarin ya yi kamari a wurare kamar Afghanistan da Gaza da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Sudan da kuma Yemen. To da shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Gobarar daji ta hallaka akalla mutane 11 a kudancin Spain daga daren jiya zuwa safiyar yau Juma'a, wanda ya kasance ɗaya daga cikin gobara mafi muni da ƙasar ta fuskanta a tsawon tarihi. Wannan na zuwa ne yayin da ƙasar ke fama da ƙaruwar tsananin zafi. Nahiyar Turai ta kasance mafi saurin ɗumama a duniya, inda yanayin zafi ya ribanya sau biyu fiye da sauran yankuna na duniya tun bayan zafi da aka fuskanta a shekarun 1980, a cewar cibiyar nazarin kimiyyar muhalli ta nahiyar Turai, inda ta yi kashedin cewa sauyin yanayi na daga cikin dalilan karuwar zafin sakamakon kona makamashi masu fidda hayaki kamar man fetur da kwal. A baya gobarar daji ta sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane a nahiyar Turai, inda a ƙasar Girka mutane fiye da 100 suka mutu a shekarar 2018. Zakarin tarayyar Turai Spain ta yi za ta doshi yin karan batta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kylian Mbappe na Faransa idan za ta iya doke Belgium a karawa na kwata final a yau Juma'a. A babban filin wasa na SoFi da ke Los Angeles, Belgium za ta yi gaba da gaba mai wuyar sha'ani na keta ragar Spain da kawo yanzu ta zama gagarbadau a gasar. Idan Spain ta nasara, za ta wuce kai tsaye zuwa Texas a ranar Talata domin barje gumi da Faransa a wasan da manazarta da dama ke bayyana a matsayin karan banta ƙarfe gabanin wasan ƙarshe. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
A gaida Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku ji yadda jaridun Jamus suka yi sharhi kan muhimman batutuwan da suka faru a nahiyar Afirka a wannan mako mai bankwana. Muna tafi da shirin wasan kwaikwayon nan mai faɗakarwa na jika ƙaru har ma da shirin dandalin matasa. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya. Ƙasa da mako guda da ayyana ƙarin albashin ƙananan sojojin tarayyar Najeriya, muhawara ta ɓarke a cikin ƙasar Kasancewar sabon adadin mafi ƙarancin albashin jami'an Najeriya shine mafi ƙanƙanta a ƙasashen yammacin Afirka. Naira 100,000 ne dai ministan tsaron ƙasar ya sanar a matsayin sabon albashi ga kuratan sojoji. A daidai lokacin da yaƙi da ta'addanci ke ƙara ƙamari a Najeriya, har ma wasu ke tserewa daga bakin aiki ɗauke da tarin makamai. Ga wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, da ƙarin bayani.
Sabon ƙarin da ya ninka yawan albashi na ƙananan sojoji a cikin tarayyar Najeriya daga naira 49,000 a wata ya zuwa naira 100,000 dai na zaman sabon fata na masu mulki na ƙasar na inganta rayuwa da ƙila ƙwarin gwiwar dubban sojojin da ke filin daga. Batun rashin isasshen albashi dai na zama na kan gaba ƙorafi na jami'an tsaron da ke cikin yaƙin tarayyar Najeriya da ta'adda a lokaci mai nisa. To sai dai kuma duk da sabon ƙarin dai, har zuwa yanzu tarayyar Najeriya tana ta baya ga dangi har a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka a cikin albashin sojojin da ke da alhakin kare ƙasa. Can a Ghana dai, alga misali, mafi ƙarancin albashi ya kai dala Amurka 150 a wata, adadin kuma da ninka na tarayyar Najeriya har gida kusan uku. A yan kuma da ƙasar Senegal, kurtun sojan ke samun abin da ya kai dala Amurka 130, ko kuma ninki na sabo na mafi ƙarancin albashin da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Salisu Ba Zama dai na zama wani tsohon jami'in sojan da ya taka rawa a cikin yaƙin na ta'adda.
Akalla ba a ƙasar ba, a Najeriya a yanzu ya kamata a ce private soja akalla daga 250,000 ko 300 shine ya kamata a bashi, yadda zai iya mai da hankali ya fuskanci aikinsa sosai. Kana private soja, za ka yi aure, kuɗin makaranta, abinci, asibiti. Ko asibitin soja ka je na yanzu, ina tabbatar maka da cewa ba kowane magani za ka samu ba. In aka rubuta ma maganin 10,000, in kai sa'a su baka na 2,000, kaga bata sake zane ba.
Ƙoƙari na inganta rayuwar sojoji ko kuma ƙara shiga dawa cikin rudani. A baya dai sojan salo gani wajen nasarar ƙara rikici a ƙasashen na duniya daban-daban kafin ɓullar annobar Boko Haram da ta nuna wallansu a lokaci na ƙanƙane. Kaftin Abla Bakoji mai ritaya dai ya taka rawa ƙoƙarin zama na lafiya a Saliyo can baya.
Bai kamata ƙasar da ake kallon ta a matsayin uwa a Afirka ta kasance tana biyan dakarunta ƙasa da wasu ƙasashe masu ƙaramin tattalin arzikin ƙasa ba. So ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙarin tabbatar da cewa albashin sojan Najeriya ya kai matakin da zai dace da nauyin aikin da suke yi. Wannan ba wai kawai zai ƙara musu ƙwarin gwiwa ba ne, har ma zai inganta jin daɗin su tare da rage yiwuwar wasu matsalolin da ke da alaƙa da rashin wadataccen walwala.
Ana dai kallon ƙalubalen aikin sojan sakamakon rashin isasshen albashi da ƙila kyawun aikin da ke cikin gidan sojojin yanzu haka. Ko a watan jiya dai, alaga misali, sama da soja guda 100 da suke batan dabo da makamansu, a cewar rundunar sojojin tarayyar Najeriya. Isa Sanusi dai na zama shugaba na ƙungiyar Amnesty International. Ƙungiyar kuma ta ɗauki lokaci tana neman ingantar hakkin sojan.
Sojojin, wahalar da suke yi da aikin da suke yi da hatsarin da suke jefa rayuwarsu a ciki da irin yanayin da suke aiki a cikinsa, ya kamata a ce abin da suke samu ya ninninka haka. Don haka ya kamata gwamnati ta sake dubawa, ta tabbatar da cewa suna da allowance allowance masu yawa da za su ja hankalin matasa su ma shiga aikin kuma su ci gaba da yi. Ana samun karuwar sojoji da suke barin aiki shekaru ba su daɗe da fara aiki ba. Saboda me? Saboda suna tsoron ya za su kare a cikin aikin da wahala da kuma rashin tabbas.
An dai share tsawon wunin jiya ana wata ganawa sirri a tsakanin shugaban ƙasar Bola Tinubu da manyan hafsoshin tsaro na tarayyar Najeriya da nufin sake nazari cikin dabarun na tsaro ga tarayyar Najeriya da ke shirin takaddamar da yaƙin neman zaɓe a cikin faɗuwar gaba da ma rashin na tabbaci. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a yanzu muna tarayyar Najeriya, inda gamayyar ƙungiyoyin kare muradan yankin arewacin ƙasar suka koka kan yadda gwamnatin ƙasar ta mayar da hankali, wato ta mayar da shiyar yankin arewa maso yammacin ƙasar baya a cikin kwangilar da take bayarwa ta ayyukan hanyoyi waɗanda kimarsu ta kai naira tiriliyan kusan 4. Da dai gwamnatin ta mayar da martani tana mai cewar yankin ya ci moriya mai tarin yawa daga gare ta. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga Uwais Abubakar Idris, wakilinmu na Abuja.
Gamayyar ƙungiyoyin fararen hulan na yankin arewacin Najeriya, wato CNG, sun ɗaga wannan batu ne bayan da suka ce sun yi nazari a tsanake na ayyukan hanyoyi da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take yi a Najeriya, Aka kwatanta da waɗanda ake yi a yankin arewa maso yammaci da ma ɗaukacin yankin arewacin ƙasar. Musamman na baya-bayan nan da aka ba da kwangiloli na naira tiriliyan 3 da miliyan 900,000. Amma babu koda guda ɗaya da za a yi a yankin arewa maso yammacin Najeriya. Kwamarar Jamilu Aliyu Charanchi Shine shugaban ƙungiyar ta CNG.
A cikin waɗannan ayyukan da aka ba da, wanda aka sa kusan jiha ina ga guda 15 ce a cikin wannan jihohi da aka sa, babu jihohin da suka hito daga arewa wato maso yamma. Mun daɗe muna haɗin ƙasar nan cewa akwai 'ya'yan mowa, akwai 'ya'yan bowa, akwai waɗanda shafafi ne da mai, akwai waɗanda su kuma muhimmancin su yana zuwa ne kawai a lokacin zaɓe. Wannan shi sa muka koka da cewa babu yadda za a yi gwamnatin nan ta ci gwada mana wariya, ta ci gwada wani bambanci. Na ɗaya, idan ana ba da ayyuka ne saboda irin gudunmuwar da jama'a suka ba da wajen cin zaɓen shi, ya sani cewa babu jihohin da suka bashi gudunmuwa wanda ya fi irin jihohin da arewacin Najeriya ta bashi gudunmuwa.
Gwamnatin Najeriya da ya ta daɗe tana fuskantar irin waɗannan zarge-zarge na mayar da wani sashe saniyar wariya ayyukan ci gaban da take bayarwa, musamman ma dai na hanyoyi da sauran ayyukan ci gaba. Ko da a kwanakin baya ɗan takarar neman zama mataimakin shugaban Najeriya a jam'iyyar adawa ta NDC, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi irin wannan zargi. Ministan kula da ayyuka na Najeriya, Mr. David Umahi, ya mayar da murtani.
It's not everything because of politics.
Ya ce ba komai ba ne saboda dalilai na siyasa a riƙa jefo maganganu akan abubuwan da ke faruwa, ana nuna wani sashi ba a yi mashi daidai ba, ko an yi mashi kwange. Mun zauna da 'yan majalisa akan irin waɗannan batutuwa, ayyuka ana ba da su a kowane sashi. Wannan ba wani abu ba ne, hasada ce, domin ba su yi imanin cewa za mu yi aiwatar da manyan ayyukan da muke yi ba.
They never believed.
Sashin arewa maso yammacin Najeriya na alfahari da yawan al'umma masu jefa ƙuri'a, musamman jihar Kano. Ƙungiyar CNG na koken cewa goyon bayan da wannan sashi ya baiwa jam'iyyar APC bai kamata a barta a baya haka ba. To sai dai ga Injiniya Daniel Karzai, shugaban ƙungiyar goyon bayan shugaban Najeriya a zaɓen da ake shirin yi a shekara mai zuwa. Ya ce aikin hanyar jirgin ƙasa daga Kano zuwa Maraɗi kaɗai ya isa misali, domin kuwa kuɗin da aka ba da shi ya ninka dukkanin ayyukan da ake magana a kai.
Ba inda ba a tutura wannan aikin hanya nan a Najeriya ba. Ai a kwanan nan aka saki wannan list na hanyoyin da ake yi. A duba rekod ɗin mana, yanzu ba akwai hanyar da aka yi, babban hanyar da aka yi zuwa Maradi ba, wannan hanyar da ya tafi Maradi, Katsina zuwa Maradi, ai federal government ne ta bayar. Kuma mutane wancan yanki su suke more shi. So banda shi akwai hanyar railway da aka yi ta yi a wayannan ɓangare a gefe arewa wanda muke magana a kai, duk wayannan ai suna ciki. So magana zargi cewa ai alfarma ma wani gefe an bar wani gefe ba gaskiya ba ne.
Ƙwararru sun bayyana cewa za a ci gaba da ganin tasowar irin waɗannan al'amurra daga shiyoyin Najeriya a ƙoƙari na rige-rige na ganin ana damawa da su a dimokuraɗiyyar ƙasar, musamman yanzu da ake tunkarar zaɓe na sauya hannun mulki wanda ake shirin yi a farkon shekara mai zuwa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To kada ku manta kuna tare da zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Za ku iya bibiyar mu yanzu haka kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram. Har ma da tashoshin FM abokan hulɗa ma nahiyar Afirka a Najeriya, Nijar, Ghana, Senegal. Domin samun ƙarin labarai ko muna gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa.
DW ra'ayin malamai.
A 'yan kwanakin da suka gabata ne birnin Accra na ƙasar Ghana ya game da ibtila'i na ambaliyar ruwa wadda ta yi sanadin asarar rayuka da ta dukiya. Shin me ya haifar da wannan ambaliya? Wace hanya za a bi don kare sake afkuwar irin haka? Wane tallafi hukumomi suka yi wa waɗanda abin ya shafa? Waɗannan na daga cikin tambayoyin da shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon da muka naɗa a birnin Accra na ƙasar Ghana zai ambato.
Kada ku bari a baku labari, ku kasance da shirye-shiryenmu na maraicin Asabar da Lahadi idan yadda muhawarar za ta wakana. To nan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙudiri aniyar haɗa kai da Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin hukumar ta mai kula da ƙaurar jama'a ta OIM domin kyautata hanyoyi da tsarin matafiya 'yanci rani ke bi ta Jamhuriyar Nijar ɗin da zama shiga Turai. Hakan ta sa aka yi wata ganawa ta musamman tsakanin wakilar OIM a Nijar da kuma Firaminista Ali Muhammad Lamin Zeine. Ga ƙarin bayani daga wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari.
Tattaunawar da ta wakana tsakanin wakiliyar ta OIM a Nijar, Anna Fonseca, da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zeine Ta mayar da hankali ne kan yiwuwar ƙarfafa haɗin gwiwa da tsakanin OIM ɗin da hukumomin ƙasar ta Nijar a fannin zirga-zirga ta bakin haure, inda tattaunawar ta ba da damar duba hanyoyi da za a ƙarfafa haɗin gwiwar na tsakanin ƙungiyar da manyan ma'aikatu na ƙasar ta Nijar da ke kula da wannan fanni. Kuma da take tsokaci jim kaɗan bayan tattaunawar, Madam Fonseca ta ce ta gamsu da yadda wannan haɗuwa ta gudana tsakanin tawagarta da Firaministan ƙasar ta Nijar.
Le Niger est un État membre de l'OIM depuis
Ta ce, ƙasar Nijar dai mamba ce ta ƙungiyar OIM tun yau da shekaru 20. A yau zirga-zirgar matafiya a Nijar fanni ne da ke da babban mahimmanci kuma fanni ne na ci gaba. Mun samu tattaunawa kan hanyoyin ƙarfafa hulɗa da hukumomin na Nijar da sauran manyan ma'aikatu na gwamnati. Maganar bakin haure magana ce da ka iya shafar fannoni da dama da ta kamata a ce an karkata a kansu, kuma duk mun tattauna kan haka, musamman ma kan ayyuka na zahiri da za mu yi tare da sauran jihohi na ƙasar ta Nijar da ke ɗauke da bakin haure.
Aider les migrants et les communautés hôtes.
Da yake magana dangane da yanayin da bakin haure ke ciki a sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar, Shehu Azizu na ƙungiyar Alarm Phone Sahara ya ce suna fatan wannan tattaunawa za ta taimaka a shayo kan matsaloli da tarin bakin haure suke fuskanta yanzu haka.
Yanzu haka idan ka ɗauka manyan garuruwa na ƙasar Nijar, za ka tarda mutane da fifi wanda ba su san madafa ba, ba su san gaba za su yi ba, baya za su yi. Abu ya riga ya tsuke. Idan wannan tantana da aka yi za ta kawo tasiri, sai mu ce alhamdulillahi. Mu da bukatunmu su ne wannan bayan Allah da suke wahala akan hanyoyi daban-daban har suke kai suna biyan wasu hanya masu haɗari masu yawa. Abinda muke so a ce lalle an samu matakai na gari wanda za su kiyaye da bata da mutuwa da ƙishirwa. Idan an samu bakin zaren, sai mu ce gaskiya wannan tattaunawa kwalliya ta biya kuɗin sabulu insha Allah.
A baya dai sanin kowa ne Nijar ta kasance wata iyaka ta mashigar ƙasashen Turai, inda bakin haure ke kare gudunsu idan sun taso daga kasashensu sakamakon yarjejeniyar da ƙasar ta Nijar ta yi a wancan lokaci tare da ƙungiyar tarayyar Turai, wanda kuma bayan juyin mulkin da yau kana na ran 23 ga watan Yulin 2023 a ƙasar ta Nijar da kuma miyagun matakan da Nijar ɗin ta ce tarayyar Turai ta ɗauka a kanta, musamman ma a fannin takunkumai, ya sanya Nijar ɗin ta ɗauki nata matakai na soke dokar da ke hana a ficewar bakin haure zuwa ƙasashen na Turai. Sai dai kuma duk da soke wannan doka, akwai kuma wata doka da hukumomin na Nijar su kansu suka ɗauka dangane da shigowa da zaman baki a ƙasar ta Nijar bisa dalilai na tsaro. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Da yanzu kuma sai ku gyara zama da jin sharhunan da jaridun Jamus kai akan nahiyar Afirka tare da Zainab Muhammad Abubakar.
Za mu yayi kallabin sharhunan jaridun na wannan makon da labarin da jaridar The Target Site ta wallafa akan Mali mai taken Bamako ta shiga matsalar ruwa bayan hare-haren 'yan tawaye. Manyan sassan birnin Bamako na fuskantar ƙarancin ruwan famfo da kuma wutar lantarki bayan wata matsala da ta afku a tashar samar da wutar lantarki ta Manantali. Gwamnatin ƙasar ta ce matsalar ta samo asali ne daga lalata layukan wutar lantarki, abinda ake zargin 'yan tawaye ne suka aikata. A lokaci guda, yaƙi tsakanin sojojin gwamnati da haɗakar 'yan tawayen Abzinawa da masu ikirarin jihadi na ci gaba da tsananta. A arewacin ƙasar ana gwabza ƙazamin faɗa domin ƙwace garin Arepis, inda sojojin Malin da na Rasha suka makale. Gwamnati ta tura ƙarin dakaru da jiragen yaƙi marasa matuƙa domin ƙoƙarin ƙwato yankin, yayin da ake kallon sakamakon wannan fada a matsayin mai muhimmanci ga makomar yaƙin a arewacin Malin. Ita kuwa jaridar Site Online sharhi ta rubuta akan yaƙin Sudan mai taken yaƙin Al-Ubaid na ƙara ta'azzara. Jaridar ta ci gaba da cewar yaƙin da ake yi a Sudan ya ci gaba da tsananta a birnin Al-Ubaid, inda rundunar sa kai ta RSF ke amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa wajen kai hare-hare akan muhimman gine-gine da ababen more rayuwa. Hare-haren sun haddasa katse wutar lantarki da ruwan sha, tare da jefa dubban mutane cikin matsanancin yunwa da halin tagayyara. Tuni Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar akwai yiwuwar a maimaita irin kisan gillar da aka yi a garuruwan Al-Shudainaina da kuma Alfashir, inda dubban fararen hula suka mutu yayin da dubban ɗaruruwan wasu suka tsere daga gidajensu. Masu bincike sun ce akwai alamun kisan ƙarai dangi.
Masana sun ce Al-Ubaid na da muhimmanci a yaƙin Sudan saboda duk wanda ya mallaki yankin zai samu hanyoyin sufuri da isar da makamai da ma kayan agaji tsakanin Darfur da tsakiyar Sudan. Daga rikice-rikice sai kuma fagen wasanni, kuma a labarin da ta wallafa mai taken "Ra'ayoyi sun rabu bayan ficewar Masar daga gasar cin kofin duniya", Berliner Zeitung ta ce hukumar ƙwallon kafar Masar ta shigar da ƙorafi ga FIFA bayan shan kashi da Argentina ta yi mata da ci 3-2 a zagayen 'yan.